Masu kallo, barkanku da warhaka. A wani ɗakin kiwon kaji da ke lardin Guizhou na ƙasar Sin, ana amfani da mutum-mutumin inji domin kyautata aikin da ake gudanarwa. A cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Mutum-mutumin inji suna gudanar da aikin bincike kan yanayin da kajin ke ciki a ɗakin kiwon kajin da aka kafa a gundumar Jiankou ta lardin Guizhou, musamman ma a fannin kiyaye lafiyar jikin kajin da suke saka ƙwai. Kowace rana waɗannan mutum-mutumin inji sun yi binciken sau biyu, lamarin da ya rage lokacin aiki na ma'aikatan da ke aiki a ɗakin matuƙa. Banda mutum-mutumin injin da ake amfani da su, ana kuma amfani da na'urorin kiwon kaji da gyara ƙwayayen kaji masu sarrafa kansu a ɗakin da ake tafiyar da harkokinsa bisa fasahohin zamani daga dukkan fannoni. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.